Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
'Yar hutu Fatu. Wanka ta yi, ta wanke kai, ta sa tawul ta tsane gashin kanta tare da goge jikinta, sannan ta ja kujeran dressing mirror ta zauna, ta yi dressing, sannan ta yi dressing gashinta, sannan ta shafa mai a jiki da gashi, ta yi combing gashinta sai ƙyalli yake yi, ta yi pack ɗin shi, sannan ta tashi ta shiga closet ɗinta wanda yake dama da kayan sawa. Wani shadda maroon ta ɗauko wanda ya sha aiki daga sama har ƙasa mai bala'in kyau. Ta riƙo ɗan kwalinta a hannu ta fito, ta koma kan dressing mirror ta zauna ta fara make up. Sai da ta kwashi kusan awa ɗaya tana make up kamar wacce za ta gasan kyau na duniya gaba ɗaya, sannan ta kashewa kanta ɗauri da feshe jikinta da turarurruka masu ni'imtaccen ƙamshi. Ta kalli kanta a mirror, ta sake kallo, ta tabbatar komai zamzam, sannan ta fito ta nufi kicin don ganin ko Laure ta gama abin da ta sata. Laure, kin gama? Saura kaɗan. Kausar, na haɗa komai, jira nake ta tsotse. Ok, kin yi coleslaw da pepper chicken ɗin? Eh, na yi, ta ba ta amsa cike da ƙaguwa saboda tambayan da take mata. Ƙarasawa ta yi ta bubbuɗe coolers ɗin da silver tray ɗin da aka sa coleslaw ɗin, ta ga komai daidai, sannan ta buɗe pot ɗin ta ga ta kusa tsotsewa, sannan ta rufe ta fita. Laure ta ce, yarinya sai shegen gata da lalata, komai bata iya ba, a haka za a aurar da ita. Duk maganan nan a zuci ta yi, sannan ta ja tsaki a fili saboda takaici. Compound ta fara, ta kira Isa, errand boy ɗinsu, ta ce, ina so ka duba min garden ko a tsaftace yake. Hajiya, ai kullum a tsaftace yake, ko yau ma na share na gyara, ya faɗa yana sunkuyar da kai. Gyaɗa kai ta ta ce, shikenan, je ka. Sannan ta koma ciki tana zaman jiran isowar saurayin sanyin idaniyarta. Wai ina wannan algungumar yarinyar ta shiga ne? Daga ta je ta mai da kayan miya a ƙara mata shine ta je ta zauna. Zinaru ta yi ƙwafa tare da cewa, za ki zo ki haɗu da ni. Salon girki na ya yi dare. Haka ta ci gaba da bambami tana masifa ita kaɗai cikin gida. Ita ko Bintoto tana can ta siya kayan miya, ta kuma siya alele da mai da yaji, ta zauna wuri tana ci saboda tsananin yunwa da tun daren jiya rabonta da abinci, kuma ta san idan in har Zinaru ta ga kuɗin da Kallamu ya bata, ƙwacewa za ta yi. Shi ya sa ta tsaya ta kashe abinta. Loma kawai take sakawa ba ji ba gani saboda tsananin sauri. Ƙwarewa ta yi saboda yaji, tana ta tari wanda da ƙyar ya tsaya mata, don har idonta ya kawo ruwa tsabar azaba. Tana gama cin abincin ta kora da ruwa, ta miƙe ta kama hanyar gida tana addu'a Allah ya sa kar Zinaru ta jibge ta. Zaune take tana chatting a wayarta, wayar ta soma ringing. Murmushi ta ta ɗauka, ta ɗau wayar tare da karawa a kunne ta ce, hello habibina. Na'am gimbiya ta, ya amsa mata cikin sanyin murya. Awa 3 kan yanzu baby bai yi ba, ko so kake kwalliya ta ta koɗe ne? Dariya yi saboda yadda ta yi magana a shagwaɓe, ya ce, ai gani yanzun nan zan shigo gidanku. Da gaske? Ai kuwa bata gama magana ba ta hango motar shi na shigo ta CCTV ɗin nan, ta CCTV ɗin da ke gabanta. Nan take ta kashe wayan, ta haura sama da ɗan saurinta, ta je ta tsaya gaban mirror tana duba kanta. Sai da ta yi ‘yan gyare-gyare, ta ƙara wanka da turare, sannan ta ɗauko wani mayafi, wani munafikin mayafi wanda shi da babu duk ɗaya, ta rataya a kafaɗa, ta nufi ɗakin mom. Shiga ɗakin ta yi da sallama, ta ce, mom ya zo. To ai sai ki je ki karɓe shi.
Zaune da murnarta ta fita ta nufi compound. Nan ta gan shi zaune cikin mota, ya ci black jeans da red t-shirt mai design ɗin checkers na kamfanin ɗin Gucci. Hannun shi na naɗe da agogon Rolex baƙi, kanshi ya sha gyara, sai sheƙi yake yi. Sai da ta lumshe ido sannan ta buɗe saboda shauƙin ganin saurayin sanyin idaniyarta. Hannu ta sa ta ƙwanƙwasa mishi gilas ɗin motar, ya ɗago kai ya kalle ta. Suka sake ma juna murmushi a tare, sannan ya buɗe ƙofar motar ya fita, ya kulle, ya nufe ta tare da cewa, "Gimbiya ta, na siyi wannan kwalliyar." Murmushi ta yi ta ce, "A nawa za a siyar mu?" Ya tambaye ta yana murmushi. Ta ce tana ɗaga kai alamun tunani kafin ta ce, "1 million." Ya yi ‘yar guntuwar dariya ce, "An siya, sarauniya." Haka suka ci gaba da hirarsu cike da barkwanci da nuna kewan juna da suka yi har suka ƙarasa falon baƙi. Ta nuna mishi wuri ya zauna, sannan ta ce ya bata minti 5 tana zuwa. Fita ta yi ta nufi kicin ta ɗauko duka abin da ta bari aka dafa mishi, ɗaya bayan ɗaya tana kawowa tana ajiyewa har ta gama. Bayan ta ajiye plate ɗin da ke hannunsa, ta ɗago ta ga ita yake kallo, ko ƙiftawa babu. Murmushi ta yi ta tashi ta ƙarasa gabansa, ta ƙura mai ta hura mai iskan bakinta a ido. Ya lumshe idanun nashi masu kama da na mai jin barci, sannan ya buɗe ya kalle ta ya ce, "Princess, kina kashe ni da wannan salon naki." Murmushi ta ta ce, "Bismillah, food is ready. Na san baka ci abincin Ummu ba." "Ina fa zan ci nata, na bar ma Gimbiya da duk a tunanin shi ita ta dafa." Share zancen shi ta yi ta ce, "To zo ka ci ka ƙoshi, sannan ka bani labarin garin Enugu, garin Iyamurai." Dariya ya ce, "Ai nan zan kai ki mu sha honeymoon." Ta ce, "A'a, raba ni da garin Iyamurai, ba zan iya ba ni ka." Ya miƙe yana dariya ya zauna ƙasa gaban abinci, ita ma ta zauna ta yi serving ɗin shi, sannan ta sa mishi spoon ta ajiye gaban shi. Ɗago kanta za ta yi ta ga idanun shi ƙur a kanta. Murmushi ta yi ta ce, "Habibina, baka gaji ba da kallo na?" "Ta ya za a yi in gaji da kallon sanyin idaniyata?" ya tambaye ta, still idon shi a kanta. Ta lumshe ido sannan ta buɗe ta ce, "Bismillah, kar abincin ya yi sanyi." Ɗaukan spoon ya yi ya kai bakin shi ya ce, "Amma na daɗe ban ci abinci mai daɗi irin wannan ba." Shiru tai tana kallon shi don ta san santi yake yi, shi kuwa gaskiya ya faɗa, don a watannin nan daurewa kawai yake yi, amma ina ya ga abincin ƙwarai a garin Iyamurai. Sai da ya yi three spoon sannan ya ɗago ya kalle ta ce, "Zo ki zauna a nan," ya nuna kusa da shi. Bata Musa ba, ta ja jiki ta zauna gefen shi. Ya ɗebo abinci ya kai bakinta, bata Musa ba ta karɓa, ya mata murmushi tare da lakace mata hanci. Haka suka ci gaba da cin abinci ba tare da waninsu ya ce ƙala ba, saboda ta san rule ɗin shi ne baya magana in yana cin abinci. Suna gamawa ta tattare wurin ta kai kicin, ta dawo ta zauna kusa da shi kan three-seater, suka ci gaba da hirarsu. Jiki na ɓari, gabanta na faɗuwa, hankalinta a tashe ta yi sallama ta shiga gida ba tare da ta amsa sallamar ba. Ta ce, "Sanda zuwa, sanda zuwa gantalalliya, da yake kin ci kafan kare shine daga ki je a ƙara miki kayan miya shikenan an sallame ki ko?" Murya na rawa ta ce, "Gwaggo, akwai layi a wurin ne shi yasa." "Layin uwarki da ubanki? Kin je kina gantali shine zaki zo ki ce min akwai layi? Bari dai, ban da lokacin ki yanzu. Maza gyara min kayan miyan nan ki jajjaga min shi, kuma minti 5 na baki, in kin cika yar halak ki ƙara minti 1 a kai."
Sai da ta kai mata rankwashi sannan ta ɗauki buta ta shiga kewaye. Cikin sauri da zafin nama Bintutu ta ɗauki kayan miyan ta fara gyarawa, kuma gashi kayan miyan da yawa. Ta zo kan albasa, zafin shi ya dinga shiga mata idanu. Ta tsaya tana murza ido, bata san Zinaru ta fito tana tsaye a gabanta ba. Dundu ta kai mata a baya tare da cewa, "Minti 5 ɗin kenan har na gama abin da zan yi na fito. Kina nan tsaye kina wani murza ido sai ka ce ba mace ba. Bari na fito daga ɗaki, kina nan za ki gane kuranki." Duk da idonta sun cika da ƙwalla, amma haka ta daure ta ci gaba da jajjagenta. Tana gamawa ta shiga ɗan kicin ɗinsu ta fara ƙoƙarin hura wuta, amma ta duba sama da ƙasa ta rasa makamashi. Dole ta fita waje don nemo abin da za ta hura wutan da shi. Tana dawowa ta shiga da sauri, amma me, sai ganin Zinaru ta yi tsaye riƙe da kwankwaso da hannu hagu da na damanta, kuma riƙe da dogon itacen darbejiya wanda ta samo shi saboda dukan Bintutu. Dam ta ji gabanta ya faɗi, don kuwa ta san yau ba mai ƙwatanta hannun wannan muguwar mata sai Allah. Jiki na ɓari ta ƙarasa ciki tana cewa, "Gwaggo, makamashi na je nemowa." Cike da masifa ta fara harzuƙa mata tana cewa, "Makamashin gidanku? Tun ɗazu kina ta ɓata min lokaci, sauran girki na yayi dare, zo nan dan uwarki." Ta faɗa tana ƙoƙarin kamo Bintutu wacce ta falla da gudu suka fara zagaye zagaye gidan. Zinaru na binta har ta cin mata ta fara tsula mata bulalan hannunta. Bintutu sai haƙuri take bayarwa, amma ko a jikinta ba ji ba gani. Haka ta ci gaba da dukanta kamar Allah ne ya aiko ta, tana mai ci gaba da balbalin bala'inta. Sai cewa take, "Shegiya 'yar mayya, jikan mayu, ki bari in nakaɗa miki na jaki, sai ki shiɗe ki sheƙa barzahu, 'yar banza." Haka ta ci gaba har sai da ta ga ta galabaitar da ita, sannan ta ƙyale ta tare da cewa, "Za ki tashi ki yi abin da nake so ki ko sai na ƙara miki?" Duk da ta ji jiki a hannun Zinaru, amma gudun har a ƙara mata wani dukan ya sa ta tashi da ƙyar ta shiga kicin ta samo idon wuta ta hura wuta. Ƙarshen part 2 kenan.